Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai suna Kunnen Kanawa, inda muke kawo muku labari mai suna Baba Suda, labarin ɗan ƙani Dillali, wanda Malam Kabiru Ibrahim Yakasai ya rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Lokacin da Sharu Abubakar ya ji wannan kalma ta ƙarshe daga bakin ɗan ƙani, sai ya ce, Subhanallah, kai kuwa bawan Allah mai ya kai ka wannan rashin kyautatawa, ga ka Allah ya yi maka kyakkyawar sura ta masu ƙarfi, ga ka lafiyayye, ga ka kuma cikakken mutum mai hankali, amma ka tsaya wasa wanda zai rusa ma rayuwa ta duniya da lahira gaba ɗaya. Ɗan ƙani dai ya yi kasake kamar mumuni yana sauraron Sharu Abubakar. Gacen ya ce, Jadda jika Rasul, kuskure dai an riga an yi, sai dai a kori gaba. Yanzu dai a taimake ni in kuɓuta daga wannan matsala. Sharu Abubakar ya ce da ɗan ƙani, yanzu mai kake so na yi? Ɗan ƙani ya ce, tunda Allah ya sa duk garin nan ana jin maganarka, kuma ana ganin girmanka, shine nake so kai aiwa sarki magana ko sarkin sharifai wannan lamari a janye shi. Sharu Abubakar da ya ji wannan batu sai ya ce da ɗan ƙani, bawan Allah, ko da yake kai baƙo ne, amma abin da zan gaya ma shi ne, harka irin ta fada ko yaya bana shiga. Duk abin da ya haɗa da wasa a ciki bai share ni ba, bana shiga balle in ce a yi ko a bari. Da ɗan ƙani ya ji wannan abin da Sharu Abubakar ya faɗa sai ya ce, wayyo Allah, na shiga uku na lalace. Sharu, ka yi wa Allah ka taimake ni, albarkar kakanku. Ɗan ƙani ya ci gaba da magiya babu ƙaƙƙautawa. Da Sharu Abubakar ya ji abin ya yi yawa sai ya ce da ɗan ƙani, bawan Allah saurari ni. Abin da nake so da kai ka gane shi ne, duk wannan hali da kake ciki kai ka jawo wa kanka. Amma ina jan kunnenka da ka canza wannan ɗabi'a taka, ka samu wata sana'a da za ka ci abinci ga halalinka. Yanzu abin da nake so da kai, wayewar gari za a yi wannan wasan ko? To je ka albarkacin kakanmu, kai ma sharifi ne, in dai wuta ce ka shiga babu komai, banda wuta ma duk abin da ka ga dama ka iya, in dai bai wuce hankali ba ko ya saba ka'idar musulunci. Amma daga wannan rana in ka kuskura ka ce za ka yi gaba da wannan abin za ka halaka, ka ji ko? Tashi ka tafi, Allah ya kiyaye. Da ɗan ƙani ya ji ya ba an bashi wannan dama sai ya yi ta godiya babu iyaka, har da kuka ya haɗa don nuna godiyarsa. Sannan ya tashi ya fita ya je sallah, ya koma makwancinsa yana jira gari ya ƙarasa wayewa. Su kuma jama'ar gari duk labari ya bazu cewa za a kura ɗan ƙani. An samu labarin ƙarya yake, wasu sun yarda ƙarya yake, wasu ba su yarda ba saboda sun yi na'am da lamuransa. Gari na wayewa duk jama'ar gari sai suka yi ta tahowa ƙofar fada inda za a yi wannan wasa. Ƙofar mai gari da gari ya waye sosai, duk ƙofar fada ta ɗauka. Baki ɗaya ya zama waje babu masakar tsinki. Wani fili kowane fili ya cika da jama'a sai kawai inda aka hura wuta inda za a yi wasa. Kuma ana jiran a ga ƙarasowar Sharu. Ɗan gani kowa ya bawa idanunsa abinci yadda za a kaya.
Waje ya yi waje da aka ƙara jimawa sai sarki ya fito fada. Duk waje sake ruɗewa, mutane suka yi ta kai gaisuwa. Can sarki ya tura sarkin baƙi da sarkin sharifansa a je a taho da sarkin sharifai ɗan ƙani. Nan da nan sai sarkin baƙi ya je ya samu ɗan ƙani yana ta jan jasbaha kamar gaske. Suna isa suka yi masa sallama, ya amsa cikin farin ciki, suka gaisa sannan suka yi masa bayani. Sarki na neman su gaba ɗaya a ƙofar fada. Ɗan ƙani ya ce ai sai ya harama. Ya tashi cikin hanzari da gaggawa ya shirya suka nufi fada. Ana hango su ɗan ƙani, mata sai goda, maza na tafi don za a raba gardama tsakanin mutanen gari. Su ɗan ƙani na isa suka kai gaisuwa wajen sarki, ya amsa, sannan sarki ya ce da ɗan ƙani, gashi yanzu Allah ya kawo mu wannan rana ta farin ciki. Yaya alkawari ko ana da damar cikawa? Sai ɗan ƙani ya yi dariya ya ce da sarki, ai mu ba ma magana biyu. Da sarkin sharifan wannan gari ya ja ka sai ya ce, ai sai mu ƙarasa wajen da za a yi wasan. Sarki ya yunƙura, duk jama'a suka miƙe, aka ɗunguma gindin wutar da aka hura. Inda aka hura wutar za a yi iya ɗaura dawakai 100 masu fitina su zauna lafiya. Kuma yadda wutar take toroko komai girman gini da tsawonsa ta haɗe shi. Suna zuwa wajen sai sarkin sharifan gari ya sa aka hawi masa kirari. Da sarkin sharifai ya ji kirarin da ake masa sai ya kunna kai cikin wutar nan, ya kamar rabin sa'a sai ya fita daga cikin wutar, ya kule rinsa ba a yi. Yana fitowa sai ya ji waje ya ruɗe da ihu da kowa, mata sai guda ake. Shi kuma ɗan ƙani ya yi dariya ya shafa ƙasan barsa, ya kwance rawaninsa ya jefa cikin wutar. Sannan ya kalli jama'a hagu da damansa sai ya kunna kai cikin wannan wutar. Jama'a an yi tsit ana kallon shi. Duk inda ɗan ƙani yake bi ta cikin wutar nan sai wutar nan ta mutu. Ɗan ƙani ya je har ƙarshen wuta ya fito ya dawo. Kafin ya fito ya naɗo rawaninsa aka ga ya fito da shi. Waje babu abin da ya same shi, ko hayaƙi bai ɓata shi ba, bai ɓata masa kaya ba. Yana fitowa sai waje ya ruɗe da kowa, masu tafi na yi. Yana ƙarasuwa inda sarki yake da jama'arsa duk sai aka dare aka bashi waje, ya tsaya kusa da sarkin sharifai da mai gari. Ga kuma manyan gari a gefen su a tsaye. Daga can ɗan ƙani ya kalli sarkin sharifai ya ce, yanzu tun da garinku na zo, za a sa wuta ta kama mai gari, kuma ka hana kai kuma sai ka hana wutar tashi. Duk jama'a da suka ji wannan batu sai suka dare suka bar mai gari a tsaye shi kaɗai. Mai gari da ya ji wannan al'amari za a yi wasa da ran shi sai ya ce da ɗan ƙani, yadda jikar Rasulu a yi haƙuri don Allah, kada a fara wannan abu, mu mun yi haka ne don al'ada ce a garinmu, in mun samu baki irin ko mu girmama ku. Sarkin sharifai da ya ga hankalin sarkinsa ya tashi, kuma bai san irin karamar ɗan ƙani yake da ita ba, sai shi ma ya yi ta bawa ɗan ƙani haƙuri. Daga can ɗan ƙani ya ce ba komai, ya yi tsawa da dubutan nan da aka ana ta mutu murus. Duk jama'a sai aka taho ana gaisuwa ga ɗan ƙani don a sami tabarraki. Bayan an tashi daga wannan ƙasaitaccen biki sai sarki da ɗan ƙani suka shiga gida, gidan sarki tare suka yi kalaci, sannan suka sake fitowa fada tare. Duk jama'ar fada suka sake zuwa aka zauna, ana ta mubaya'a da juna. Daga can sai ɗan ƙani ya ce da mai gari, yallaɓai ai gara na ya harama koma gida, goben Allah ya kai mu. Sai sarki ya ce haba jika Rasulu, ai mu so muke ka yi kamar wata 3 a nan, sannan azumi ya zo sai mu yi bikin sallah tare sai ka koma gida. Sai ɗan ƙani ya ce ai ba komai, wani lokaci in ba wani abu muhimmi da ya sha gabana sai in bullo na zauna sosai. Sarki ya ce ai babu komai, wannan bullowar da kai ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sarki ya aika aka kira ma'aji, aka ba shi kuɗi da tufafi masu yawa. Jama'ar gari kuma suka yi ta masa kyauta don neman tabarraki. Duk kayan da ɗan ƙani ya samu aka ɗauka aka kai masa masauki. Ya yi bankwana da sarki ya taho. Jama'a aka rako shi masauki don da asuba zai tafi. Da dare ya yi duk jama'a kowa ya koma mahallinsa don a baiwa ɗan ƙani dama ya huta. Shi kuma da ya ga sawu ya ɗauke sai ya kwanta. Asuba na kawo kai ya tashi ya yi waje sai ya tafi gidan babban sharifin nan da ya taimaka mashi, wato Sharu Abubakar. Yana isa ya tarar yana waje yana alwala, ya ƙara da sauri ya yi sallama suka gaisa, ya yi masa godiya ko ya ɗebo kuɗi zai bashi. Sharu Abubakar ya ce a'a, ya gode ya bar shi, ya yi guziri tun da tafiya zai yi suka yi sallama. Bayan an yi sallah sai Sharu Abubakar ya ce na manta ban daɗa baka shawara ba, don Allah a kori gaba, kar a riƙa wasa saboda gaba kar a shiga alaka. Ɗan ƙani ya ce haba ai wannan ma kuskure ne, amma ba za a sake ba, na gode. Shi ma suka yi ban kwana ya wuce. Da ya isa masaukin sai sallah yana ta lazimi sai ga sarkin sharifai nan ya zo. Suka gaisa suka yi ta hira har gari ya ɗauko wayewa. Sai ɗan ƙani ya shiri suka taka mishi, sai ya yiwo gida da wannan kayayyaki da ya samu. Jama'a kada dai ku sha'afa kuna sauraron wannan littafi mai suna Suda, wanda marubuci Malam Kabiru Ibrahim ya kasai ya rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Da ɗan ƙani ya yi gida bayan kwana biyu samu nutsuwa, ya huta sosai sai ya zama kullum sai a sako babbar riga ana tafiya ana taƙama. In kuma yamma ta yi sai ya fito waje, ya shimfiɗa karaga ya zauna yana shan lofi. Su kuma mutanen gari wasu da yawa a kan idonsu ɗan ƙani ya shiga wuta a garin da ya samu kayayyaki kuwa. Suna gani wutan nan ba ta yi mishi komai ba, sai duk gari aka riƙa batun ɗan ƙani. Su dai sun san iyayensa da kakannin shi ba Ahlul Baiti ba ne, amma ga shi ya yi duk wani abu na sharifai wanda ba su gane wa idonsu ba cewa suke ai duk maganan ma ƙarya ce, in gaske ne ya shiga wutar mana a gabansu. Su ko yawanci maƙotansa da 'yan uwansa da baya kyauta musu, da mutum ya yi magana sai ya sa ɗan doka su ci zarafin shi, wato ɗan ƙani da ya an yi kuɗi. Su ma sai suka riƙa yi masa hamayya suna cewa watakila ya shiga yin aiki da aljanu ne kawai, su ba ruwansu da shi tun da ya ɓata ya kauce wa hanya. Hausawa na cewa garin banza dai a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa. Ɗanƙani yana cikin wannan hali na musgunawa 'yan uwa da maƙota, sai ran nan aka yi wasu baƙi 'yan damfara. Baƙin tun kafin su zo suka sami labarin ɗanƙani, saboda haka da suka iso gari suka yi tambaya aka nuna musu gidan ɗanƙani. Suka je suka yi sallama da shi, jin kaɗan ya fito da ƙaton carbi a hannu ana muzurai. Suna gaisawa da wannan baƙi sai suka zube a ƙasa suka gaishe shi. Ya amsa ana muzurai yana nuna musu waje alamar su zauna. Sai yan uwa nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Baba Suda, labarin ɗanƙani Lali. Domin jin yadda za ta ƙare tsakanin ɗanƙani da waɗannan bakin 'yan damfara, za su samu nasarar damfararsa ne, ko kuma shi zai damfare su. Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku manta da danna wannan sabuwar channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Sannan kuma a yi sharing ɗin wannan labari zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su samu su nishaɗantu da Baba Suda. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake ce muku bi salam, kwana lafiya.
Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.